Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun riga mun san cewa TikTok ɗaya ne daga cikin manya-manyan fitintunu da suke damun kuma suke addabar al'ummar wannan lokacin. Musamman a ƙasashe irin namu na musulmai, waɗanda mutunci da daraja na ‘ya mace yake da matsayi a cikin addini ɗin. Haka idan muka dawo ta fuskar al'ada, za mu ga cewa mu Hausa Fulani a al'adunmu sun ci karo da abubuwan da ake aikatawa a TikTok, wanda hakan ke nuni da cewa TikTok gaba ɗayansa ba alkhairi ba ne ba ga al'ummar musulmai, musamman mu Hausa Fulani, waɗanda ‘'ya'yayenmu mata suka mayar da wannan TikTok ɗin wajen baje kolin tsiraici, wajen da za su yi zage-zage, su yi cin mutunci ga junansu. Wani mummunan abu da ya kunno kai ta dalilin TikTok shine hotuna na lalacewa ko yin bidiyo na lalacewa da sunan cewa wannan murnar baiko ce, wato an yi pre-wedding tsakanin saurayi da budurwa, sai a zo a yi wani bidiyo wanda yake nuni da tsiraici wani lokacin, wani lokacin ba ka ga an yi runguma. Yanzu idan kuka duba wannan hoton, za ku ga nan saurayi da budurwa ne, wasu ma nan pre-wedding ne aka yi. Gashi nan a saurayin ya sa ɗan kwalinta, ita kuma ta ɗauki ainihin wato ko hular shi saurayin ta saka a ka. A haka aka ɗauki waɗannan hotuna, sannan kuma aka yaɗa. Ire-iren waɗannan abubuwa suna nan da yawa, kuma ma iya cewa wannan hoton da kuke gani kaɗan ne daga cikin ɓannar da wannan abu ya kawo a cikin al'umma. To, duba da irin waɗannan abubuwa, hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta yi magana akan wato illar da take tattare da TikTok, kamar yadda Freedom Radio suka rawaito cewa shugaban hukumar tace fina-finai ya yi magana a kai, inda suka yi take da cewa da yawa daga cikin iyaye ba su san yadda TikTok ke ɓata tarbiyyar yaransu ba, in ji Afakallahu. Wannan nukuɗaɗen da suka buɗe da ita tsokaci ne daga cikin bayanan da shi jawaban shi hukumar tace fina-finai ya ƙunsa. Ya kamata wannan taken kaɗai mu tsaya a kansa, mu haskawa iyaye kafin ma mu je ga gundarin abin da ya faɗa. Wajibi ne iyaye su riƙa karɓar wayoyin ‘'ya'yayensu, mazansu da matansu, su riƙa duba me suke yi. Aƙalla in ba za ka riƙa karɓar wayar ɗanka ba ko ɗanka ba, ka zaunar da su, ka ce da su, to wane shafi kuke, me account ɗinku na Facebook, me account ɗinku na kaza, me duk wani abu da suke, wani abu na zamani da ya fito daga cikin waɗannan abubuwa da ake sadarwa, kafafen sadarwa na zamani. To wajibi ne uba ya bibiya, ya shiga, ya zama yana ya aika da requesting, ya join ko ya yi liking, abin da ya kamata a yi wanda zai sa duk abin da suka yi zai riƙa gani. Aƙalla ka yi wannan. In son samu ne, ka yi abin da ya ɗara haka, ka zo da wayar ‘ya'yayenka, akwai applications da ake sawa, ka kuma tabbatar musu ka sa. Kai ko da baka sa ba, kai musu barazana da cewa su baka wayoyinsu, za ka saka wani application da za ka riƙa monitoring ɗinsu ta ciki, duk abin da suke da waya za ka gani. Ko da a ƙarshe baka yi ba, in dai ka musu wannan, ba mamaki su ji tsoro. To amma in son samu ne, kada ka faɗi maganar da da ƙarshe za ta zama ba haka ba. Amma na ba da wancan hasken ne duba da cewa a wani lokacin yara sai ana musu dabara. To abu mafi kyawu shine in ma baka da application ɗin, ka sa a tura maka, amma bisa sharɗi, ko da za ka sa wa 'ya'yanka irin waɗannan applications, ya zamana cewa ka kau da kai daga wasu abubuwan, domin dole za ka ganta ta yi hira da saurayinta ko ya yi hira da budurwarsa. Kaga wannan ba za ka hana ba, matuƙar ba wuce ka'ida akai ba. To zai kyautu a ce an yi amfani da su domin monitoring, ana bibiyar duk abin da yara suke da waya. Amma idan ba haka ba, akwai musiba mai girma a ce ɗanka ya wayi gari ko ‘yarka suna yin irin abin da ake a TikTok, nuna tsiraici, juya jiki na rashin mutunci. Akwai waɗanda ma za ka ga suna kai ɗazu-ɗazu nan na ga wata ita ɓeraye take fito da su, gefen ta ga ɓeraye nan, ta riƙe takarda, wai tana kiran sunayen wasu mutane, wai su ne waɗannan ɓerayen. Wasu kuma wannan ta zagi wannan, wannan ta zagi wannan. Duk da ba bibiya nake ba, to amma za ka ga abin yana ta yawo, ana cewa wance ta yi mugun zagi ga wance, wance ta rama. Ba shakka wannan ba alkhairi ba ne ga al'umma. Da haka dole iyaye su bibi wannan. Suke cewa shugaban hukumar Ismaila Na'abba Afakallah ne ya bayyana hakan lokacin da ya karɓi bakuncin tawagar 'yan jarida masu gabatar da shirye-shiryen al'umma, wato Magazine News. Afakallah ya ce akwai wani dandali da a yanzu yake ɓata tarbiyyar yara maza da mata wanda ake kira TikTok, da mafi yawan iyaye ba su san yaransu na amfani da shi ba.
Ɗabi'un da yara ke aikatawa a wannan dandali ko kuma suke kalla ba za ka taɓa tunanin 'ya'yan musulmi ba ne, a cewar shugaban hukumar. Idan muka tsaya kan wannan nukuda ɗin, ba shakka abin da ake yi a TikTok a yanzu, ni dai a iya nazari na kuma na bibiya na yi bincike da yawa a kai. Kusan kaf ɗin duniya ban ga waɗanda, duk da yake na san za mu iya cewa in ka ɗauke kamar irin su Turawa haka. To gaskiya ko da wasu ƙabilu kamar Larabawa, wasu ƙabilu dai na duniya, zai wahala ka ga irin abin da matanmu na Hausawa suke suna iya yi. Fitsarar da matanmu suke, mace ta zage tana rawa tana juya inda ta ga dama, eh ana samu amma ba su da yawa. Ma iya cewa matan Hausawa ko mu ce matan Hausa Fulani kaɗan ne daga cikin 'yan kaɗan ɗin mata a wannan duniyar da suke iya fitowa su yi rawar iskanci a TikTok. Wanda ko su Turawa ɗin masu yi za ka ga da yawa karuwai ne. Zan iya cewa ko a Turawa ba za ka ga yaran gida ba da mutuncinsu da iyayensu suna bala'in nuna tsiraici da rawar iskanci irin wacce 'yan matan TikTok na Hausa suke. Su Turawa da yawa ko da ka ga mace ta yi wannan da sauran ƙabilu, za ka samu dama can fitsararriyar karuwa ce da ta bar gidan iyayenta. To su ma waɗannan duk da yake hanyar karuwancin suka ɗauko, to amma a gaban iyayensu suke, iyayensu suna kallo suna yi, babu mai kwaɓar su. Da haka wannan abun kunya ne a ce wai ɗan musulmi ne yake aikata wannan. Ba zai yiwu ɗan musulmi ya riƙa aikata wannan ba, wallahi sai ya nemi imaninsa ya rasa. Bari mu ci gaba da jin abin da ya faɗa. Yake cewa ɗabi'un da yara ke aikata a wannan dandali ko kuma suke kalla ba za ka taɓa tunanin 'ya'yan musulmai ba ne, a cewar shugaban hukumar, har ma ya ce lallai ne sai iyaye sun sanya ido kan yadda yaran su ke amfani da wayoyin hannu don sanin me suke aikatawa ko da a cikin gida ne. Wannan mun riga mun yi bayani a baya. Wannan dandali ya zama wajibi ne a fito a yaƙe shi, ba batun hukuma ba ne kaɗai, batu ne da ya shafi kowa, musamman ma iyaye. Ismaila na Abba Afakalla ya buƙaci matasa da su riƙa tunanin rayuwa ta gaba ba iya lokacin ƙuruciya ba. A cikin waɗannan kalamai nasa akwai darasi mai girma. Darasi na farko shine kira da ya ga hukuma. Tare da cewa hukumar tace fina-finai ɗaya ne daga cikin hukumomin da suke faɗa da irin waɗannan abubuwa in suna da iko. In ba ku manta ba, wani mutum da ya taɓa ɓatanci ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, wannan hukumar ita ce ta kama shi ta ainihin wato kai shi kotu. Da haka wannan hukuma tana da damar da za ta iya kama 'yan TikTok a damar da doka ta bata, idan musamman waɗannan ɗin 'yan jihar Kano ne, tunda hukuma ce da ke aiki a iya jihar Kano. To amma kuma matsalar TikTok matsala ce da ba iya 'yan Kano ne suke yi ba, matsala ce da take da faɗi a duniya. Hausa Fulani suna yin TikTok a Najeriya, suna yi a Nijar, suna yi a Ghana, suna yi a ina ne, suna yi a ina ne, masu zuwa Saudiya, duk Hausawanmu ne a duniya ga su nan sun ɗauki wannan ɗabi'a sun mayar da ita addini ko kuma mu ce sun mayar da ita al'ada. To kaga kenan yaƙi da irin wannan abin, hukuma da ita ce karo na farko za ta iya yaƙi da shi, musamman gwamnatin tarayya tana da damar da za ta iya hana amfani da TikTok daga gaba ɗaya a Najeriya. Idan ba ta hana ba, to tana da damar da za ta yi doka duk ɗan ƙasar nan in an kama shi yana yi, akwai yiwuwar gwamnati tana da damar iya akawun ɗinsa na TikTok, gwamnati ta sa a haramta masa shi, a yi dokoki. Duk da yake wala Allah su TikTok ba za su rufe akawun ɗin wani bisa dokar ƙasa ba, sai da wala Allah idan ko an yi yarjejeniya da su a bisa hakan, musamman in sun ji wuta sun ga cewa ba zai yiwu a ba su su ci gaba da gudanar da aikin su a ƙasar ba har sai sun amshi wannan sharaɗi. Kaga kenan sai gwamnatin tarayya ta yi aiki tuƙuru za ta iya cin nasara wajen yaƙi da wannan TikTok ɗin, duk da yake kuma abu ne ɗan ƙanƙane wanda kawar da shi ba zai wahala ba idan an so. Gaba ta biyu shine al'umma, inda ya kira da cewa al'umma gaba ɗaya kowa na da damar ya hani. Duk wanda zai iya faɗakarwa ya faɗakar, domin ita hukumar tace fina-finai kamar hukumar Hizba ce. Hukumar Hizba ba ta da damar kama waccan sarauniyar kyau, amma ta yi wa'azi. Ita ma hukumar tace fina-finai a yanzu ba ta da damar kamo duk wata budurwa, domin ba a ce a tsarin dokar har yanzu ba a yi wani abu wanda za a ce an haramta TikTok ba, balle hukumar ta kama mai yi misali. Sai dai abin da ake a ciki ba abu ne mai kyau, kuma issue ne da ya shafi gwamnatin tarayya gaba ɗaya. Kaga babu abin da za ta iya yi a yanzu sama da ta yi nasiha ɗin a matakin farko, a bisa aiki da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi lisanihi ila akhir al hadith. Kamar yadda dai muka riga muka sani, in ka ga banna za ka yi iyayenka ne. Farko dai ka hana da hannunka in kana da iko, in baka da iko ka hana ta hanyar wa'azi, in baka da iko sai ka koma kin abin a ranka. To kaga kenan har yanzu muna da damar yin wa'azi, hukuma kuma har yanzu tana da damar ce amfani da ikonta Wajen hana wannan ɓanna. Abu na ƙarshe da ya ja hankali, ko kuma darasi na ƙarshe da aka ɗauka a cikin kiransa, cewarsa matasa su daina duba iya rayuwar yau, su riƙa duba rayuwar gobe. Kaɗan daga cikin abin da yake cutar matasa a yau, musamman al'ummar wannan ɗan taƙin ƙarnin da muke ciki, ko mu ce irin wannan shekaru ɗin, cikin shekaru 20 ɗin nan da muke ciki, daga shekara ta 2000 abin da ya kawo yanzu. Za mu ga cewa matasa da dama suna ruɗuwa da abubuwan zamani da suke fitowa. Suna auna wato jin daɗin duniyarsu, wato na yau, wato na gobe da na yau. Suna ganin tun da suka samu wannan ci gaban na yau, to gobe za a samu ci gaban da ya fi wannan. Ba sa tunanin cewa idan duniya ta ci gaba, a ƙaddara nan gaba za a yi ci gaban da mutane za su koma yawo akan iska, kamar da ake ganin su a network. Ya zama nan gaba kawai tashi za ka yi kamar aljani ka riƙa yawo akan iska, ba kuma jirgi ka hau ba, kawai wata na'ura za ka danna a hannunka kamar waya ka tashi sama ka je inda kake so. Muƙaddara za a yi wannan ci gaban. Kai, muƙaddara za a yi ci gaban da kawai za ka danna kamar da kake danna waya ka ji kiran mutum yana daga Abuja. A ce akwai wani lokaci da zai zo za ka danna wani abu kawai sai dai ganka a birnin tarayya Abuja. Kana danna sai ka dawo Kaduna, kana danna sai ka koma Kano, kana danna sai ka koma Jigawa, kana danna sai ka koma Katsina misali. Ko da za a yi wannan a nan gaba, shin kai da ke kuna da yaƙinin za ku kai wannan lokacin? In kun kai wannan lokacin, za ku kai da ƙuruciyarku? Kaga kenan dole ne ɗan adam ya riƙa duba rayuwarsa ta gaba. Duk wani ci gaba na duniya kada ya ruɗe ka, domin zamani tafiya yake. Allah ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Babban abin da ya kamata ka ci gajiyar ƙuruciyarka, ka yi amfani da damar da Allah ya baka ta lafiya, damar da Allah ya baka ta lokaci, damar da Allah ya baka ta dukiya da ƙuruciya, ka mori ƙuruciyarka wajen bin Allah subhanahu wataala. Ka dage wajen yin alkhairi ta yadda in ka tsufa ba za ka yi nadama ba, ko ka mutu ba za ka yi nadama. Amma in ka ruɗu da waɗannan abubuwa na zamani, wallahi akwai ranar nadama. Yanzu waɗannan 'yan mata da ke rairayin iskanci, ba mamaki sai nan da shekaru 20 wata ta yi aure, ta haifi 'ya, 'yar ta zama budurwa, ta zo ana neman aurenta, sai a ce ku duba, a je a lalubo bidiyon uwarta a nuna, a ce kun ga abin da take a TikTok. Tana rawa, tana girgiza ƙirji, tana kakkarya, subhanallah. To kaga wajibi ne kiwa kanki faɗa, ki kiyaye mutuncinki tun gabanin tozarta ta zo miki. Wannan shine takaitacciyar nasiha ta. Amma game da wancan abu da ya shigo na budurwa ta sa hulan na saurayi, saurayi ya sa ɗan kwalin budurwa, ga su ba ta ba wani mayafi a jikinta, abu ne shi ma da ya kamata iyaye su yaƙi da shi. Kuma in hukuma bata hana irin waɗannan abubuwan ba, nan gaba samari da 'yan mata a titi a wajen biki za su riƙa taruwa, ga uwar amarya, ga uban amarya, ga ƙawayen amarya. Nan gaba a ce a gwada kwanciya. In dai ana gwada runguma, to wata ran har kwanciya za a gwada a gaban mutane, a tafi a ce an cinye, an waye kenan. Allah Ubangiji ya kyauta. Muna roƙon Allah da ya shiryar da mu, ya kare mu daga fitintunin zamani, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.